Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana. Sabon martanin Baban Chinedu ga Fasto David Azzaman. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan zazzafan martanin da Baban Chinedu ya yi, wanda ka sani, mai sauraro, a yanzu haka wannan rigimar da take faruwa tsakanin Baban Chinedu da Kiristoci ya zamto sai dai mu ce Allah ya kawo mafita, domin a yanzu haka rikicin ya fi ƙarfin mutane. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken rahoton, ku ji yadda Baban Chinedu ya yi zazzafan martani akan haka. Kamar yadda za ku ji yadda ake ta ƙalubale dangane da maganar Annabi Isa. Ga cikakken rahoton, ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna roƙonka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken rahoton nan, ka saurara domin ka ji yadda abin ya kasance a halin yanzu.
Millions of people are going to watch this. Why are you disgracing yourself? It's a pity. Reverend, it's a pity you are disgracing yourself, please. Kai.
A cikin Kur'ani dai akwai labarin ruwan sama da ta faɗo.
Kai.
Allah ya hallaka mutum na mutanen zamanin Nuhu.
Dan Allah jama'a, kar ku ce ina ɓata muku. Dan Allah, me alaƙar wannan abin da matsalar da muke da ni da shi? Dan Allah, me alaƙar labarin Annabi Nuhu? Kamata ya koye min tambaya ya ce, to ku Alƙur'ani ya ce kaza, me yasa bai yi kaza ba? In ba da ansa. Yanzu labari kake ba da na jirgin Annabi Nuhu wanda bai da alaƙa da tambayoyin da ne maka. Reverend Father, I told you, you are going to disgrace yourself, and you are disgracing yourself now in front of millions of viewers. What's wrong with you, Reverend Father? You are confused. Is that the way you are leading your people? Idan wancan ba kawai ne time nan yi wannan, ba zan yi mamaki ba, because you are more educated than him. But why are you confused? Shi da ma da confusion din ne yana cikin confused din shi ne, ko da ke kai tsakanin gaskiya da ƙarya dole da a samu haka. Gaskiya ne.
Akwai shi a cikin Kur'ani. Don kafin yin wannan bidiyo na ɗan cikin Kur'ani na ga akwai labarin. Amma ka san dalili, Baban Chinedu, abin da ya sa Allah Yahweh, wanda muke kiran shi da Krista da Yahudawa, Yahweh, Allah na ƙwarai, ka san abin da ya sa ya hallaka mutum?
Ya ruɗe.
Saboda ya yi haushi. Ya yi haushi.
Wallahi abu ma no da gaske, wallahi dariya ke ba. Wallahi wannan maganganun da yake ba su da alaƙa da abin da ke tsakanin mu, ya mutsin da ke tsakanin mu da kai. Reverend Father, I told you, you are going to disgrace yourself if you are answering me. Tuntuni timing ɗina dama ku shiga cikin littafin naku, ku shigo ku yo kun ki, amma you are disgracing yourself. Wallahi bar su, Reverend Father, kana da viewers a cocin ɗinka, wallahi zai ragu wannan satin. Wallahi mutane za su gane makarici, domin ba wanda shugaba wanda zai bi shugaba makarici.
Yadda ya halarci mutum. Sai sa littafi ya ce ya hallaka mutum. Kuma kuna da wannan labari a cikin Kur'ani.
To me alaƙar wannan da magana da muke? Me alaƙar?
Ka zo kana nuna illiteracy ɗinka, kana nuna jahilcinka.
Gaskiya. Haka ne.
Shine baka san, ka san labarin Annabi Nuhu. Eh, amma baka san dalilin me yasa Allah ya hallaka mutanen zamanin Annabi Nuhu, baka sani. Yasa zaka zo ka ce wai ya za a yi a ce wai Allah ya yi regretting halittar mutum. To
Wallahi Pastor, I pity you, wallahi. You are going to reduce your members. It seems like you are driving away your members by lying to me, lying to my prophet, lying to your own Bible. Let's continue.
In Allah bai regretting ba, me yasa yake kai mutum wuta? Me yasa akwai wutan jahannama?
Allah jama'a, kun kara ma abin da sauri ne. Saboda ai bai da alaƙa da
In Allah bai regretting din kenan ai. Saboda Allah ya halicci mutum ba wai saboda mutum ya yi zunubi ba ne.
Kai Reverend, ka so ka al'abun ya yawa, you are disgracing yourself da yawa da Allah. Reverend, na yi magana akan cewar a Bible ɗinku A Bible ɗinku an zagi Allah ya tsinewa annabi Jesus a cikin Bible ɗinku. Ina sauraren ka zo ka refuting, ka ɗauko ka ce wannan abun ƙarya kake, babu a Bible. I'm tired of hearing of this nonsense, wallahi wallahi. You are disgracing yourself. Na yi maganganu da yawa, na yi magana cewa a Bible ɗinku an yanke mu hukuncin da ake yankewa, ake cewa mu na ridda, a mu da ake mana magana musulmi cewar muna idan mutum ya ridda ana kashe shi, ana kashe shi. A littafin mu na ce maka mu babu ba wanda ya isa ya kashe mutum in yayi ridda. Abin da ake yi, za a kai wurin hukuma, za su zauna da shi, za a nemi shawo, eh ma an bashi sati ɗaya, saboda lokacin ma ba lokaci ba ma buɗe bayanan sosai ba, saboda kan ja lokaci. Mu addinin
To mai sauraro, wannan kenan kamar yadda ka tsaya ka saurari wannan rahoton, kuma mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu game da wannan al'amarin da yake faruwa a yanzu haka, wanda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da wannan rikicin da yake faruwa tsakanin Baban Chinedu da kuma Kiristocin. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa Baban Chinedu yana da ilimi, hakan ne ya sa ya fito yake ja in ja da su, domin kuwa hujjojinsa sun fi nasu tsauri. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da waɗannan abubuwan da suka saurara da kuma yadda rigimar ta kasance, domin mutane da yawa sun ji yadda al'amarin ya kasance tun daga farko har ƙarshe. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan abubuwan da muka kawo muku dangane da wannan rikicin na Baban Chinedu da Kiristocin? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai a yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.